Sassan jiki duk sun kasa ɗauka, tsoka marar kashi ce ta gamsu ta yi masa mafaka. Saurinta ya fi komai, bata da murfi kamar jaka. Bare in abin ya dame ka, ka fitar karya hallaka ka. Sarkin ɗawainiya, mai hana a waiwaya, mai jimirin wuya, mai aiken idaniya.
Tsoka ce guda ɗaya jikin mutum wacce babu girma. Idan ta gyara dukkan jikin mutum za ya gyara shi ma. In ko ta ɓaci dukkan jikin mutum za ya ɓaci shi.
Ga takarda zan baka ka sa hannu. Sannan za ka ga a kan lamba na a ciki sai ka.
Ke ce dai mai takura mun koma makaranta, koma makaranta, to na dawo makaranta.
To ai hakan da na yi shine daidai, ko ba haka ba, Hajjaju?
Haka ne, amma kin san menene? A duk lokacin da nake jin kaina kamar wata daban, ke ce kike ƙara min ƙarfin gwiwa da kalamanki da suke ratsa zuciyata. Wallahi ni fa na gaji.
To, ta Hajjaju. Maryam, ai ita soyayyar gaskiya ba ta sauyawa. Duk wanda yake son ki da gaske, to babu yanda za a yi ya canza. Kuma duk wanda kika ga ya sauya saboda wata lalura ta same ki ko ta nakasa ko wani abu, to tabbas ba ke yake so ba, jikinki yake so. Zuciya ita ce ɗan adam, ba gangan jiki ba. Da a ce gangan jiki ne ɗan adam ba zuciya ba, to tabbas babu wanda zai mutu.
Tun sanda na haɗu da ke, kike nuna kulawa a gare ni da duk abin da ya shafi rayuwata. Tabbas ina da rauni, ina da saurin sarewa, amma da yake Allah Allah ne, sai ya turo ki cikin rayuwata saboda ki ringa jibanta al'amurana. Idan kina guri, babu wanda ya isa ya ɗaga min ɗan yatsa, ballantana har ya taɓa jikina. Ina roƙon Allah Ubangiji ya ɗorar da ƙawancenmu har yau matanadi.
Amin Maryam, ai ko me na yi miki kin cancanta ne, kin ma cancanci in yi miki fiye da haka.
Haka ne, na gode ƙawata. Na huta, mu je.
Girma irin na so, sassan jiki duk sun kasa ɗauka. Tsoka marar kashi ce ta gamsu ta yi masa mafaka. Saurinta ya fi komai, bata da murfi kamar jaka. Bare in
Hajiya, na zaki je?
Nan polytechnic ne da Allah nake so zaka kai ni. Nawa zan baka?
Eh, ko daga ni kuɗin ki 1000.
Zan baka 2,500, amma ina so ka kai ni a cikin minti 10.
2,500.
Idan ka amince zan baka kuɗinka.
A to sai dai fa amma an fita cikin lunguna saboda in ƙetare wa gosu.
Kaga, kar ka damu, ni ko ma ta ina ne kawai ka je ka kai ni. Saboda ina da test ne, kuma idan na yi missing ɗin shi akwai matsala.
A hau mu je, hau mu, hau mu.
Tsoka ce guda ɗaya jikin mutum wacce babu girma. Idan ta gyara dukkan jikin mutum za ya gyara
Assalamu alaikum. Umma, ina kwana?
Ɓace dukkan jikin mutum za shi ma.
Umma, ina kwana?
Lafiya.
Takin mutum zuciya, munin ta munin mutum zuciya. Mai sa'a so mutum zuciya, mai sa'a gudun mutum zuciya.
Umma, in dai akan maganar hoton da aka yi posting ne, na sa gidan hoto su cire hoton. Sannan ita kuma na umarce ta kar ta sake ta yi posting ɗin hoton nan kamar yadda kika umarta.
Na hana ku, amma sai da kuka yi. Yanzu gashi hoton da aka saka, dama a ce gidan hoton ne kawai suka saka. Amma jama'a da ya dama sun kira ni suna gaya mini sun ga hotuna. Gashi abu ya gama bazuwa a duniya.
Umma, ai gidan hoton already sun cire posting ɗin.
Umma, kila wasu sun yi saving, kuma kin san mutum ya saving zai shi ma zai iya posting. Ina ji a haka hotunan suka yaɗu.
Wannan dai ya zama karo na farko kuma shine na ƙarshe. Idan na faɗa abu a yi shi kawai, in na ce ba na so kar a yi abu kawai.
Insha Allah Umma, makamanciyar irin wannan abu ma ba zai sake faruwa ba.
Sannan kuma na ji za ku yi dina ko?
Na'am?
Kar a yi dina, na ce kar a yi. In ma ya zama lallai za a yi, a yi walima kawai. A kira malamai a yi karatun Alkur'ani, a yi wa'azi, shikenan kawai.
Dan Allah ka daina yin maganan walima mana. Maganan dinner fa muka yi da kai da kuma Indian night.
A'a, wai me laifin waliman nan? Waliman nan fa da ake yi fa, huɗu ba fa ake yi fa, malamai suna ba da shawarwari akan yadda za a yi zaman aure.
Ka kuma sai ka yi.
Wai ke yanzu in tambaye ki, wai me isa abin laifi, abin fushi ba shi da yawa a gare ki?
Ba maganan fushi ba ne. Dan me zaka zo daga ka ce za a yi dinner, daga baya kuma ka zo ka ce ba za a yi ba? Kuma bayan ka san ni ba babban yarinya ce. Sai da ka bari ne gayya tukuna na gaya ma kowa.
Ni wallahi ba dan kin matsa ba, wallahi dinan nan ma da haƙura za a yi da ita.
A'a wallahi, na amince a yi shi kawai a matsa.
Tsoka ce guda ɗaya jikin mutum wacce babu girma. Idan ta gyara dukkan jikin mutum za ya gyara shi ma. In ko ta ɓace dukkan jikin mutum za ya ɓaci shi ma. Kyawun takin mutum
Ahmad, na kama akwai matsalar da take damunka.
Babu abin da yake damuna Umma. Kin san yanzu na tashi daga bacci, kin san duk wanda ya tashi daga bacci, duk ka dole a ganka a yamutsi.
Haka ne? To, bari in je in haɗo sauran kayan breakfast ɗin kafin babanka ya fito.
To shikenan Umma, ni ma bari in shiga in yi brush.
Ka gani na dan Allah dan Annabi ka ƙara gudu, wallahi ba ka yin wani gudu. Minti 3 kawai ya rage min wallahi. Kuma idan lokacin da ya ƙure na riga na yi missing ke. Hello Nabila. Kin gani na nima ina hanya dai na kusan ƙarasowa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni ma wallahi ga nan karasowa yanzu nan insha Allah nan da minti 3 in Allah ya zan karaso. To shikenan sai na shigo.
Yi magana mana dakta, ka ɗan ce wani me ya faru?
Dakta, yi magana mana, me ya faru?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kamanya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kaga. Doctor, yi mana bayani me yake faruwa, ka fito gaba ɗaya jiki a sanye.
Akwai matsala.
Wace matsala?
Dama ina. To ke kina da ulcer amma maimakon ki je inganci.
Assalamu alaikum masu kallon mu, sunana Maimuna Aminu Abba. Kamar yadda muka saba, yau ga mu da mashahuri dakta daga Inganci Islamic Herbal Center. To dakta, ni da masu sauraron mu za mu so mu ji sunan dakta da kuma abin da cibiyar ta ƙunsa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu al'ummar Libya, Mali, Benin, Ghana, Togo, Cote d'Ivoire, Senegal, Chadi, Cameroon da kuma gida Najeriya. Sunana Dr. Kabiru Usman Dada, cibiyarmu ta inganci ta ƙware ta goge wajen ba da maganin istimina'i, wato wasa da al'aura. Yakan iya jawowa abubuwa kamar haka: saurin inzali da kuma low sperm, hakan yakan iya jawo rashin haihuwa. Ina masu fama da sanyi kamar ɓangaren sanyin mara ko sanyin infection ko gloria. Ina masu fama da diabetes, ma'ana ciwon suga. Ina masu fama da liver hanta type A ko B ko C ko LCC, ma'ana liver cancer chronic. Ina masu fama da matsalar ciwon ido, wato hakiya ko yana ko glaucoma.
Kamar cutar HIV, wane irin tanadi al'umma kuka yi musu?
Allakanu malik allakanu allakanu faukan allakanu. Wannan ana shan su tsawon sati 6 ne in dai mutum yana da HIV, da yardar Rabbul Izzati zai warke. Domin ma anzalallahu da'an illa ma anzala lahu shifa. Allah subhanahu wata'ala bai halicci cuta ba har sai da ya halicci maganinta. Maganin mu ba mu ke ba, Allah ke yi, amma muna da sanadi mai ƙarfi.
Wannan cibiya ta ƙware wajen ba da magungunan haihuwa.
Shin wani irin magani ni ya kamata a bani?
Inda a sha a tabbatar an ci abinci.
To dakta, kamar yadda na ga ka sha wannan maganin rabi, shin kowane kwastoma idan ya zo rabi zai sha koko?
Abin da ya sa na sha, na baki ki sha, saboda in yanke miki kokonto.
Lallai ingancin inganci ce, kar ku sake a baku labari.
Ga masu neman babbar ofishinmu, muna cikin garin Kano, a cikin Taraba Jalingo, kamar Kaduna garin gwamna, kamar a cikin garin Maiduguri, a cikin garin Neja Minna.
Garin Abuja, a jihar Sokoto,
Muna da babban ofishin ingancin Islamic Herbal Medicine Center. Muna miƙa saƙonmu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da mutuntawa.
Ku nemi Inganci Islamic Herbal Center.
Inganci Herbal Medicine ƙwararru ne wajen magani, magani na cututtukan da suke yawo cikin zamani. Ƙasashe daban-daban mun zaga don ba da magani. Ku neme mu za ku samu sauƙi da yardar ilahu.
Maryam. Maryama. Subhanallah. Maryam. Dama ba kallo kike ba, kin zo kin tasa TV a gaba kina ta kuka? Daɗina da ke Maryam kafiya. Haka nan dai mutum ba zai zauna ya ta kuka idan ba a wani abu aka yi masa ba.
Mama, wallahi ji nake yi kwata-kwata na gaji da duniyan nan.
Allah yana jarabtan bayinsa ne, ba wai don baya son su ba.
Haka ne.
Allah ya jarabci mutanen da suka fi bauta masa, waɗanda suka fi masa biyayya da kiyaye dokokinsa. Na san kin san ƙissar Annabi Yusufu da kuma irin jarabtar da ta same shi na rayuwa a cikin rijiya da kuma kurkuku. Annabi Yunus kuma ya faɗa teku ne, kifi ya haɗiye shi, sai da ya rayu tsawon kwana 3 a cikin cikin kifi kuma a cikin teku. Shi kuma Annabi Yahaya, Allah ya jarabce sa ne da ƙuraje. ‘Ya'yansa duka suka mutu, dabbobin da ya mallaka duka suka ƙare, matansa suka gudu suka bar shi, al'ummar gari suka guje shi, amma daga ƙarshe Allah ya kawo masa waraka. Saboda haka Maryam, ke ma ki riƙi ƙaddarar da ta same ki. Hakan shi ne zai ƙara tabbatar da ke mai imani. Don Allah Maryam ki daina wannan kukan. Ki yi haƙuri.
Haka ne mama. Na gode sosai. Allah na gode maka da ka bani uwa mai ilimi. Wanda in ina cikin damuwa za ta yi ƙoƙari ta cire ni a cikin damuwar.
Tabbas na san jarabawa ce mama, kuma babu wanda ya fi ƙarfin jarabawa. Annabinmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai samu karɓuwa daga 'yan uwansa ba, har sai da ya yi hijira daga garin Makka zuwa Madina. Insha Allahu zan kiyaye mama. Na gode.
Na gode ma Allah Maryam da kika san wannan. Ki haƙuri don Allah, ki daina kukan nan.
Ke, dawo nan. Fita babu sallama, dawowa ma babu sallama?
Dan Allah ki ƙyale na bacci nake ji, ni wallahi kaina ma ciwo yake mu.
Daga ina kike? Ina kika je baki kwana a gida ba?
Wai kin aike ni ne ma da ke tambaya ina na je ban kwana a gida ba? Dan Allah ki daina min irin wannan.
Kin tafi yawon balbala ki can, mahaifinki yana na ya daga hankalinki. Gashi nan kin dawo, ya yi tafiya masa kiran gaggawa.
Allah ya da shi lafiya.
Allah ya shirye ki, ko da yake na daɗe ina miki fatan wannan kalma ta shiruwa, amma abun naki gaba gaba yake ƙara yi.
Girma irin na so sassan jiki duk sun kasa ɗauka, tsoka marar kashi ce ta gamsu ta yi.
Yaya haka kuma? Wa'incan magungunan da kika tattara a ɗaki kin bar su, waye kike so ya je ya sha miki su?
Don Allah mama ki bar maganar magungunan nan, wani wallahi na gaji da shan su.
Kin gaji da sha?
Kin ga umma, ni fa ba fa sai na sha ba, ni na riga da na warke.
Kin warke? Waye ya faɗa miki daga an warke ake daina shan magani? Da Allah tashi ki je ki sha magani da Allah.
Mai jimirin wuya, mai aiken idaniya.
Ba kai ta fama da yaro, kai ta fama da yaro akan abu ɗaya kullum.
Tsoka ce guda ɗaya jikin mutum wacce babu girma.
A'a, na fahimci wannan yaren. Wannan yaren kurama. To bari in gaya maka. Tun da ka fi son ai wannan yaren kuraman, to ni kuma zan gaya maka sun fi kaci da zuci. Ha.
Ki dai wa kanki faɗa, ki fahimci rayuwar nan ba wata aba ba ce. Ita rayuwar 'ya mace ba wata tsayi ba ce da ita. Zai fi miki kyau ki fidda miji ki aure.
Ba zan yi auren ba, ko kuma akan ki nake. Wai in tambaye ki, nan fa gidan mahaifina ne, shi yake biyan haya, to me yasa ke son ki riƙa takura min wai?
Ai ko ba za ki ja mana abin kunya ba. Bari mahaifin naki ya dawo. Ki tanaji amsoshin da za ki gaya mishi inda kika je kika kwana kika kashe wayoyinki.
Allah, sabon salo, kiran sallah da kuskure, ta nan kika bullo kuma?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kin ga, ni fa 'yar zamani ce, dole ku yi haƙuri da halin zamani na. Kin gane?
Lallai haihuwa a wannan zamani barazana ce.
Barazana kuma? Ki ji min iya yi. Cap, wai barazana.
Lallai.
Girma irin na so sassan jiki duk sun kasa ɗauka, tsoka marar kashi ce ta gamsu ta yi masa mafaka. Saurinta ya fi komai bata da murfi kamar jaka. Bare in abin ya dame ka ka fitar karya hallaka ka. Sarkin ɗawainiya mai hana a waiwaya, mai jimirin wuya, mai aiken idaniya.
Wallahi duk da faruwan wannan abun sai na gane cewa ashe ba ƙaramin sona kake yi ba. Duk da dai lokaci ya kusa da ya ɗaura mana aure, amma ji nake kamar in rage lokacin.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Ya Rabbi kai ne Allah ka sa ni hannu, Allah ka shiga lamurana. Allah ka dube ni da idonka na rahama, Allah ka sa mu haƙuri, juriya, dangana.
Wannan hali da na shiga, Allah ka yi min zaɓin abin da ya fi zama alkhairi a rayuwata. Ya Rabbi, na yi tawassali da kai. Ya Rabbi, na shaida babu abin bautawa da gaskiya sai kai. Allah ka yi min. Allah ba wani mai yi sai kai. Allah ba wani mai yi sai kai. Allah ka yi min. Ya Rabbi, ka yi min dan soyayyar da kake ma shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kabir.
Ya kake kallo na kan baka sanni ba?
Abin ne da mamaki da sassafen nan haka.
Da sassafe kuma? To doka aka saka na hana fita da sassafe ko ne?
Allah ya baka haƙuri, dama kai ka san ba abin ka bashin zance. Allah ya baka haƙuri.
Yanzu dai ka ajiye wannan maganan a gefe. Magana na zo da ita mai matuƙar muhimmanci gaskiya.
Haka ne. Dan alamu sun nuna saboda yadda na saba ganin fuskarka ba haka na gani ba. Ya nuna min da tabbas akwai matsala.
Gaskiya dai ina da damuwa.
Subhanallah. Damuwa kuma, Kabir?
Aisha, har kin fito?
Har na fito, Umma. Ai dama tsayawa na yi in shirya in yi brush kafin in fito sai mu yi breakfast.
Ya yi kyau haka ɗin.
Ina kwana?
Lafiya ƙalau. Amma ina ganin da ma kin yi ƙoƙari kin je kin shirya don kawun ki zai zo an jima. Akwai saƙon da Alhaji ya bashi zai zo da shi.
Alhamdulillahi, kila dai dawowa zai yi.
Ba na tunanin Alhaji zai dawo gaskiya, saboda inda a ce zai dawo ni ne ya kamata a ce na fara sanin zai dawo.
Kuma fa haka ne, Umma. To bari in je in shirya din kafin ya zo.
Ba damuwa. Idan kika yi gama shirin sai mu zauna mu yi breakfast ɗin ko?
To shikenan.
Babbar magana. Wai anguli ne ta bar gidanta na tsamiya. Kuma duk da ta tafi ta bar shi yana nan yanda yake.
Me kake nufi da wannan maganar ta?
A yanzu dole ne mamaki yadda ka dawo ka ce za ka aure ta.
A baya na aikata kuskure. Shi yasa yanzu na dawo nake so na je na gyara kuskuren da na aikata. Na yi wa duniya kallon baibai yadda nake tsammanin duniya ba haka take ba. Bayan rabuwa da Maryam, na yi alaƙa da mata da yawa kuma da niyyar aure. Amma kowace sai maganan aure ya yi nisa tsakanina da ita sai in gano cewa abin da ta faɗa min da abin da na gani ba daidai yake da yadda rayuwarsu take ba. Aƙalla in ban manta ba, na yi alaƙa da mata sun kai shida, amma kaf cikinsu babu mai ɗabi'a da kyakkyawan zuciya kamar Maryam.
Kenan yanzu auren Maryam za ka yi saboda baka da zaɓi?
A'a, zan auri Maryam ne saboda ina son ta.
To da baya baka son ta ne?
A'a. Haba Nazir, ya ni da na zo neman shawara a wurinka kuma kana attacking ɗina?
Ba attacking ɗinka nake yi ba. Na tabbatar da Maryam ba za ta karɓe ka karo na biyu ba.
Saboda me?
Saboda a baya ka juya mata baya. Kuma bata taɓa expecting za ka yi haka ba. Kuma bari in gaya ma gaskiya, abota na gaskiya dole sai an ringa gaya ma juna gaskiya saboda gaba. Lokaci zai iya wucewa mu zo muna kallon junanmu da wani irin ido wadda bai kamata ba. Ka dole a ringa gaya ma juna gaskiya.
Kaga, na ji, na ji. Yanzu dai abin da nake so ka bani shawara. Wata hanya ya kamata in bi domin in gyara kuskuren da na aikata wajen Maryam?
Girma irin na so sassan jiki duk sun kasa ɗauka. Tsoka marar kashi ce ta gamsu ta yi masa mafaka. Saurinta ya fi komai bata da murfi kamar jaka. Bare in abin ya dame ka ka fitar karya hallaka ka. Sarkin ɗawainiya mai hana a waiwaya mai jimirin